Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Barkanmu da bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a shirinmu na fassarar mafarki. Ga wasu mafarkai guda bakwai, kowane ɗaya daga cikinsu yana nuni in kana yin sa yana nuni bisa abin da ka sa gaba zaka cin masa. Gini kake yi sai kake wannan mafarkin zaka cin masa, zaka kai ƙarshe, zaka gina. A fili kake so ka siya, ka fara tari kake wannan mafarkin kana addu'a, to zaka cimma wannan abu. Mota kake so ka siya, kake ta addu'a kake shirin abun, sai kake ganin wannan mafarkin zaka siya. A karatu ne ka fara kake so ka samu wata daraja, digiri, masters, PhD da shauransu, kake wannan mafarkan, wannan yana nuna zaka cimma wannan burin da ka sa a gaba. Aure ne ka sa a gaba kake wa'innan mafarkai, ɗaya cikinsu ko wasu daga ciki, yana ba da bisharan abin da ka sa a gaba ɗin nan za ka cin masa, ko abin da kika sa a gaba za ki cin masa. Don wasu sun mun ƙorafi ina amfani da maza maza maza, ba wai ina nufin iya maza ba, sabo da hira da maza ɗin ne ya zama lamirin yake sa nake amfani da na maza, amma har mata nake nufi ba iya maza ɗin ba. Saboda haka ina sanar da lokutan kira daga ƙarfe 2 na azahar zuwa 4, sai kuma wato 10 zuwa 12 na dare. Da rana shine 2 zuwa 4, da daddare kuma 10 zuwa 12. Illa iyaka daga 10:30 zuwa 11:30 nan ya fi confirm, saboda wani lokacin wasu abubuwa sukan tare ni kan ƙarasa gida goman taimun a hanya ko wasu abu, musamman lokacin maulidi yanzu. Shi kam lokacin maulidi yanzu, idan maulidi na dare ne zai iya yiwuwa ka kira ma baka samu ba, saboda zaka ga wani an wuce 11, kuma daga inda zaka taso gun maulidin kan ka zo gida ma 12 ta yi ko ta haura. To wani lokacin aka ji an kira an kira ba a ji ɗauka ba, to yanzu a watan maulidi muke. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana dace. To kafin in fara lissafo abubuwan nan guda bakwai, ku ɗan ji sanarwar maulidi na dan na muku ita.
كليني يا سلمى سلميني لمالكي، سأمشي لطه خير فر ومالكي، إلى خير ناس خير من وطئ الثرى، وخير نزار خير حي وهالك.
Sayyadi Abbas Hussaini Sadauki na gayyatar al'ummar musulmi zuwa karatun maulidin Annabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam a lungun Malam Sadauki Dala Kano, wanda ya saba gabatarwa duk shekara tare da mai ja masa baki Malam Ma'azi Shita Ahmad.
Wanda za a gabatar kamar haka: ranar Juma'a 11 ga watan Rabiul Awwal shekarar 1444, wanda ya yi daidai da 7 ga watan Oktoba shekarar 2020, lokaci ƙarfe 9 na dare zuwa wayewar gari. Wurin da za a gudanar da maulidin lungun Malam Sadauki da ke kan titin Dala kusa da rijiyar Ɗan Kada. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar su a lambar waya kamar haka: 08027747064 ko kuma 08039404107.
Allah ya ba da ikon halarta, amin summa amin.
كليني يا سلمى سلميني لمالكي، سأمشي لطه خير فر ومالكي، إلى خير ناس خير من وطئ الثرى، وخير نزار خير حي وهالك.
Barkanmu da dawowa. Mafarkai ko da yaushe ina faɗa bishara ce daga Allah Tabaraka wa ta'ala ko gargaɗi zuwa ga bayinsa kan wani abu da mutum yake, muddin da mafarkin nan yana ɗauke da saƙo ne daga Allah. Mafarki kala uku ne: akwai ar-ru'ya daga Allah, akwai al-hulum daga shaiɗan, sannan akwai hadithun nafsi. Hulumu daga shaiɗan misalin sa ina faɗa mafarkin jima'i, mutum ya jima'i ya biya buƙata mafarki kuma ya tashi ya ga ruwa a jikinsa. Wannan bai da fassara kwata-kwata, wannan shaiɗan ne, bai da wata ma'ana. Kan ma ka kira in dai ka tashi ka ga ruwa a jikinka, bai da wata ma'ana, haka suke faɗa. Kamar yadda ina ga Abdulgani Nablus ya ka a cikin littafinsa Ta'dirul Anam. Saboda haka mafarkin zancen zuci kuma shine abubuwan da muke yi na yau da kullum. Kana da budurwa kun ɗan samu matsala.
Kuma ya ka kwanta kai bacci kuna faɗa da ita, kuma ya ka kira ni wai algafata malam, dama mun samu matsala da budurwata, wallahi na kwanta sai na ga muna ta magana. To ya ba za ka ganta kuna maganganu ba? Ai dole ka ganta kuna maganganu, ka samu matsala. Ke ma kin samu matsala da saurayinki kwana biyu ba abu ba, kuma kin gan shi yana kuna faɗa ko kuna shiryawa. To ba dole ba abin da yake a ranka kina son a shirya ko kana son a shirya, ya kaga kuna shirya a mafarki. Eh, saboda haka wannan zancen zuci kenan, ba yi da wata ma'ana. Abin da ka kwanta da shi ko abin da kake tunaninsa a lokacin, abin da kake so ka samu kake ta fafutuka. Alal kuɗi ka sa a gaba kake so za ka yi wata buƙata, ko bashi ake binka, ko gini kake, ko wani abu dai na kuɗi, abin ya dame ka da kuɗi kake kwana da shi kake tashi, ka yi mafarki ana baka kuɗaɗe. Ai kaga wannan zai kan iya zama zancen zuci. Eh, yakan iya zama zancen zuci. Shi kuwa zancen zuci sun ce bai da fassara, kamar yadda Abdulgani Nabulisi a duba littafinsa za a gani. To wannan mafarkai guda bakwai ga su a gurguje. Na ɗaya shine tashi sama. Mafarkin tashi sama da sharaɗin, za ku ga ina gaya muku sharaɗi, a kula da sharuɗɗan nan. Mafarkin tashi sama da sharaɗi ya zamo kai ne kake control ɗin kanka, kana iya tashi yadda ka ga dama. Saboda haka wannan mafarkin alheri ne, mafarkin wato nuna mutum zai cimma burinsa ne. Eh, mafarkin mutum zai nuna ba wai yawo ake da kai ba, luru a yi nan da kai, a yi nan da kai, baka isa ka tsaya ba, baka isa ka sauko ba, baka isa ka tashi ba. A'a, kai kake control da kanka. Wannan yana nuna za ka cimma buri. Sannan na biyu, wato siyayya a cikin bacci, ka sai kayayyakin amfani. Shi ma yana nuni a bisa cimma burika da abin da mutum yake so, musamman ya zama abin da za ka siya abun so ne, abun yabo ne, kamar siyan abinci, kamar siyan tufafi sabo da makamancinsu. Sai na uku daga alamu da suke nuna cimma buri shine mafarkin aure. Wanda ya mafarki yana aure a bacci, to zai tabbace cika burinsa zai cika. Haka ita ma mace in ta yi mafarki tana yin aure, to burinta ne zai cika. To na huɗu shine wato tuƙa mota. Tuƙa mota tana nuni ga cimma buri da kwaɗayi, da doki da nau'in ababen hawa kana tuƙa su. Wannan yana nuni a bisa cimma buri da abin da mutum yake so. Kuma sannan har da samun ɗaukaka a duniya. Kuma shi da tuƙa mota yana nuni za ka cimma burin da sauri, amma da sharaɗin ya zama kana control a motar. Ba motar ta kwance maka ba tana tafiya da kai baka isa ka sa mata birki ta tsaya ko ka sa giya ko kai waye ba. A'a, komai da akwai normal. Sannan wato mafarki na biyar shine wato mafarkin hawa. Kaga kana hawa tsororuwan dutse. To wannan shi ma yana nuni a bisa wato cimma burika a rayuwa. Na shida, buɗe ƙofa a mafarki. Kaga ka sa makulli ka buɗe ƙofa, to wannan shi ma yana nuna cewan ƙofofin alheri za su fito, za ka cimma burikanka, abin da ka sa a gaba za ka cin musu. Sai na bakwai na ƙarshe shine wato dahuwa. Abinci a dafa shi ya dahu ya ligib. Duk nau'in abincin da ake ci ya halatta a ci mai kyau lafiya lau, to dafa shi a dafa shi ya dahu. To wannan shi ma alama ce ta cimma buri. Eh, musamman in an dafa shi da wato ta hanya dai wadda take adiya wadda aka saba girki, kuma abincin ya zamo dahuwar abubuwa ne ababen so irin su nama, irin su shinkafa, da shauran waɗannan dangogin abincin wanda ake ci. Saboda haka shi ma wannan yana nuna cimma burika a rayuwa. Shi girkin yana nuna plan ne. Eh, plan. To in ka ga ai sai an yi plan a samo wannan, a haɗa wannan, a haɗa wannan sannan a yi. To kuma in ya dahu kaga ai an cimma buri. Duk abubuwan da aka harhaɗa a baya, su garwashi da aka kunna da shauransu da gas da kome ne dai, ai duk wani plan ne kake yi. Duk a ƙarshe me kake so? Abincin nan ya dahu a ci shi normal. To kuma sai aka yi ya dahu ɗin aka ci normal, ko kuma aka yi gashi yayi yadda za a ci a ido za a iya gani ko da ba a ci ba. To wannan yana nuna plan ɗin da kake yi na rayuwa insha Allah zai kai ga gaci, za ka cimma nasara, ka ci gaba da yin abin da kake da addu'a. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Assalam.